Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasar Benin yau ranar 12 ga wannan wata na Afrilu suna zaɓen sabon shugaban ƙasa, kenan Patrice Talon lokacin shi ya ƙare. Sannan kuma da wata demokrasiya ita ma, amma daga wata ƙasa daban, daga kuma amma Kenya. Shugaban ƙasar Kenya ya ce taron ƙungiyar ƙasashen Afirka, kenan taron African Union, ba shi da amfani ga ƙasashen Afirka. Da kuma ministan harkokin wajen Nijar da muka gani ya sabka a Libya, kenan gare ku 'yan Libya. Ko dai zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Benin, abubuwan da ya kamata mu sani. Lokacin Patrice Talon ya ƙare bayan shekara 10 da mulkin Benin, kuma na cewa ne ya aje takarar shi sau biyu, kullum tafiya sun ce ba zai iya ajewa na uku ba, kuma ya yarda da hakan. To, wanda suka aje takararsu a wannan zaɓe na Benin shine cewa wanda zai ci shugaban ƙasancin Benin a wannan karon, a cikin sabon kundi, sabon constitution, zai fara ne ya riƙa yin shekara 7 maimakon shekara 5 na sabon kundi da suke yi. Wanda suka aje takararsu shine babban ƙalubalancin wannan zaɓen, mutum biyu ne kaɗai, tunda parti ta 'yan adawan Patrice Talon, partin da ta yi ƙari a Benin, an hana musu su shiga yin wannan zaɓen na shugabancin ƙasa, kenan ba su da kandida. Patrice Talon ya yi maƙarƙashiyar shi daga ƙasa na cewa wai ba su kawo cikakkun takardu ba, wane ne da wane ne. Babban dai parti, babban ƙungiya ta siyasa ta Benin babu ita a cikin wannan zaɓen. Wanda ya yi ƙari kuma a wannan zaɓen shine Romuald Wadagni, wanda shine ma Patrice Talon ya zaɓa don ya je ya masa laportin shi, kuma shine ministan kuɗi na Patrice Talon. Matashi ne da shekara 49, wanda ake tunanin ma kaman wai wannan zaɓen ai daman ba an zo zaɓe ba ne, kawai abu ne a tsare an zo a yi shi da a huce. Mutum ne wanda amma ana dai ta yaba shi Turawa, kuma kun san da cewa wanda ake yaba shi dai ga Turawa ba wani alheri ba ne ga ƙasan shi. Amma dai zan mu gani in shikin ne, yawanci shikin ne zai ci zaɓe, amma dai sai mu san kuma wane ne na biyun da ya aje takaran shi a wannan zaɓen na Benin. Ɗan takarar na biyu da ya aje takarar shi a wannan zaɓe shine Paul Hounkpè, mutum da shekara 56, tsohon minista ne na tsohon shugaban ƙasansu Yayi Boni, yayi ministan raya al'adu, ministar kenan na culture a lokacin Yayi Boni, kuma shine yanzu ya aje takarar shi, shi ma ya zamanto shine amma na biyun wanda zai zaɓa. Zaɓe kuma a ƙasar Benin wanda aka santa da parti politique daban-daban, amma mun san da cewa akwai Kemi Seba wanda ya so shi ma ya aje takarar shi, amma saboda cewa bai tafiyan mulkin mallakan nan an kula mashi duka kula-kula dai kam a Benin, har ma an sa na cewa suna neman shi, idan ya zo za su kama shi. Zaɓen Benin yau kenan ranar Lahadi 12 ga wannan wata kenan na Abril, suna nan suna zaɓen sabon shugaban ƙasa. Mu ga 'yan Nijar abu ne mai matuƙar muhimmanci gare mu, muke fatan wanda zai zo a wannan zaɓen, wanda zai ci kenan wannan zaɓen, ya zamanto shine shugaban ƙasan Benin daga 'yan watanni na masu zuwa, ya zamanto mutum ne wanda zai samu hanyoyi ya gyara alaƙa tsakanin ƙasashen namu guda biyu, a buɗe frontier, a dawo da hulɗa ta kasuwanci da hulɗa ta diplomasiya, don su su ƙaru, don mu mu ƙaru. Kuma da fatan mutum ne zai zo ya yi aiki don ƙasar shi Benin, tun da shekara 10 Patrice Talon, 'yan Benin sun yi ta kuka na cewa ya zo yana musu kaman amma mulkin kama karya, ba wanda ya isa ya yi magana, ba wanda ya isa ya zo ya ƙalubalance shi. Amma 'yan siyasa wanda ya ga dama suka raɓe shi su ne yake aiki da su, wanda ba su raɓe shi ba wasu ya rufe, wasu kuma ya hana musu yin kasuwanci. Ko mun gani yanda ya je ya ba da kanshi ga Turawa, suna juya shi yanda suka gani. Kenan muke fatan shugaban da zai zo ma Benin mai zuwa ya zama to alheri ne ga Benin kuma alheri ne ga ƙasashen makwabta. Idan mun dawo cikin gida Nijar, mun gani ministan harkokin wajenmu Bakary Yaou Sangare ya ta yi ziyara ga Libya. Ziyara ce mai mahimmanci wannan na ganin cewa a Libya muna da mutane fiye da miliyan 1, kuma yawancinsu matasa ne, kuma mun san da matsaloli da yawa da suke ciki. Muke fatan a wannan ziyaran da ministan harkokin waje yake a Libya, da fatan da gaske zai yi magana da mahukuntan ƙasar Libya da a sama ma 'yan Nijar kinmu mafita, musamman ma da yawa matasanmu a cikin kaso, da yawa a cikin kumshi, da yawa suna maso su koma gida Nijar, amma hanyoyi sun rufe musu, ba su koma ba. Da fatan za a samu a sasanta tsakanin makwabta guda biyu, Nijar da Libya, da a diba halin 'yan Nijar wanda suke ƙasar Libya. Sannan kuma da fatan zan mu gani an ƙara ƙarfin alaƙa, sun tantamna kenan wurin ƙara ƙarfin alaƙa wanda su za ta kawo musu amfani 'yan Libya, mu ma za ta kawo mana amfani 'yan Nijar.
Abu ne, ziyara ce mai mahimmanci idan mun yi aiki da ƙwaƙwalwarmu, idan mun san yadda za mu samu mu tamtamna da wa'innan mutanen 'yan Libya don amfanin ƙasarmu, don amfanin 'yan ƙasarmu wanda suke zamne a cikin Libya. Ga Djibouti, shugaban ƙasar Djibouti ya ci a demokarasiyance shugabancin Djibouti a karo na shida. Abun mamaki, demokarasiyan da take gyara Turawa ko kuma wasu demokarasiya da muke gani a Afirka na cewa zaɓe ake yi, ana ta yi ana maimaitawa. Yanzu kamar yadda muka gani Paul Biya, kamar yadda muka gani shugaban Uganda, kamar yadda muka gani Alassane Ouattara, yanzu gashi nan shi ma wannan bawan Allah ya samu a Djibouti an zaɓe shi a karo na shidda. Sai mu ƙara mishi barka kuma mu ma 'yan demokrasiya barka. Labarinmu na ƙarshe daga shugaban ƙasar Kenya William Ruto. A wata hitawa da ya yi kuma a gaban ma'ilmanta da yawa na harkokin diplomasiya da strategy da ya na tafiyan siyasan Afirka, ya ce ƙungiyar Union Africaine ƙungiya ce wanda a yanzu dai kam magana da ake batta yin aiki don ƙasashen Afirka, ƙungiya ce wanda bata cika shuruɗan ta yi ma ƙasashen Afirka hidima ba. Ya ce ya kamata da masu ilimi na Afirka da shugabannin ƙasashe a tashi a yi aiki don a sake ginin ƙungiyar African Union, kenan ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka. Ya ce cikin duniyan nan wanda mu Afirka muna iya zama mu ne amma continent kin da ya yi ƙarfi a kasuwanci, tun da gamu da adadi, gamu da arziki da yawa, ga mu matasa. Ya ce to lokaci ne da Union African ya tashi a gyara shi don ya zamanto cewa mun yi aiki da arziki da muke da, ko na mutanen ko kuma na ma'adanin, don ya zamanto cikin tafiyan da ake a duniya dole ne sai an yi da mu. Ya ce in ba mu tashi muka kama ma kanmu ba, sai ya zamanto cewa abu nan ya dawo mana haɗari ne kuma barin mu za a yi a baya. Ƙungiyoyi na Afirka gaba ɗayansu, ko Africa Union kin ko kuma ƙungiyan region daban-daban irin su ECOWAS ko irin su ƙungiyoyin Central Africa ko kuma wasu ma ƙungiyoyi duka na Afirka, ba ka gani suna yin aiki don ƙasashen Afirka. Ba sabo ba ne, ƙungiyoyi ne wanda kawai Turawa ne suke juya su. Da rahotanni ma da yawa suka yi to na cewa Union African da kanshi Union European ne, Turawa ne na Europe ma suke finansan shi, suke tallafa mishi da kuɗi. Kuma shi kanshi shugaban ƙasan Kenya William Ruto King ya yi magana ne ta bisa, amma a zuciyan shi shi ma zuwa yake yana ba da kayi ga Turawan. Kenan shi kanshi abin ya hau kanshi. Fatan dai da muke mu riƙa ganin a da gaske siyasa da tafiyan ƙasashen Afirka ta canza, kuma ƙungiyoyin nan wanda aka kafa su don tafiyan Afirka, da fatan su riƙa yi ma ƙasashen Afirka aiki, tunda a yau a daidai ilimina ina iya cewa ƙungiya ɗaya wanda take ƙoƙari don gaskiya ta yi aiki don Afirka ita ce sabuwar ƙungiyar ƙasashen AES. Da fatan kuma tsahin ƙungiyoyi na wanda ba su ma Afirka wani abin a zo a gani ba za su yi koyi da jimurcewa na ƙasashen AES don su dawo ma da Afirka mutuncinta cikin gaugawa. Labarunmu kenan na yau. Allah ya ba mai rabo sa'a a cin zaɓen shugaban ƙasa na Benin. Sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.